Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Anya Ubana Ne, mallakar Zulfa'u Sa'id Ibrahim tare da Sa'adatu Binta Abdullahi. Kazar ta dinka yaga tana ci sai da ta ci ta yi nak, sannan ta kora da Hollandia mai sanyi. Miƙa ta fara yi tana faɗin, "Wash Ashraf, bacci nake ji." Mamaki ne fal a ran shi, shi dai ya san amarya da kunya take, amma wannan kamsan ba ta da shi. Nuni ya mata da gado, miƙewa ta tana karkaɗa jikinta, sannan ta kwanta akan gadon. Kiraye-kirayen sallah ake ta yi, miƙewa ya yayi alwala ya tada sallah raka'a ta alfajir, yayi sallah ya wuce masallaci. Ko da ya dawo sallah a kwance ya tadda ta bata tashi ba. Haushi ne ya ƙara turnike shi, hannu ya kai ya ɗaka mata duka a duwawunta. Firgigit ta miƙe tana mutsitsike idanu, turo baki gaba ta ce, "Haba dan Allah honi, duk wahalar da ka bani jiya bai ishe ka ba sai ka haɗa min da hana ni bacci." Fuska ya ɗaure sosai ya ce, "Ba surutu na ce ki min ba, tashin ki na yi ki je ki yi wanka ki yi sallah, kuma umarni ne, idan ba haka ba za ki ga fushina yanzu dan ban san musu." Miƙewa ta yi tana magana ƙasa ƙasa yadda ba zai ji ta ba. Kwafa ya juya ya koma ɗakin shi domin ya dubo tilan ɗan nashi abin son shi Mahabub. Ɗakin ya shiga yana nan kwance yana sharar bacci. Kusa da shi ya je ya kwanta yana shafa masa kai, yana ƙara jin soyayyar ɗan nashi na ƙara shiga cikin ran shi. A haka bacci ya kwashe shi. Da safe misalin ƙarfe 8 Ummi ta aiko musu da lafiyayyen abinci a basket. Sarauniyar tana can tana bacci bata tashi ba. Sai wajejen 9 ta yi wanka ta ci kwalliya da wata fitinanniyar doguwar riga red color. Ba wani shape gare ta ba, siririya ce, sai dai kirjinta a cike yake dam. Farin siririn gyale ta yi Aisha Buhari style da shi. Ɗakin Ashraf ta nufa, tura ƙofar ta yi ta shiga, ba kowa a ciki. Hanyar falo ta yi, akan dining ta gansu shi da ɗan shi yana bashi farfesun kaza yana ci. Ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba, wato ma ba zai bari sai an kwana biyu ba ta huta sun kuma darji amarcin su kamin ya ɗauko shegen ɗan shi. Lallai zai san yayi kuskure. Ƙarasawa ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta isa wajen ta ce, "Good morning, honey." Ko ɗagowa bai yi ba ya ce, "Morning" a taƙaice, ya ci gaba da ba ɗan shi abinci. Ita ma jan kujera ta yi ta zauna. Mahabub ya juyo ya kalle ta ya ce mata, "Who are you?" Murmushi ta masa ta ce, "I'm your new mom. Good morning, son." Haɗe fuska ya ce mata, "No, you are not my mom and you will never be." Haushi ne ya turnike ta, amma sai bata nuna ba, ta danne tare da ƙudurtar cin uwar shi idan mahaifin nashi ya fita. Ashraf ya juyo da Mahabub yana kallon shi ya ce, "My lovely son, try to accept her as your new mom." "No daddy, I don't like her. Please take me to my new mom." Kuka yake yi sosai, hannu yasa yana bubbuga bayan shi. "Stop crying, my boy. I promise you I will find her for you and I will marry her. Stop crying, my son." Dagowa Mahabub yayi tare da miƙa wa daddyn nashi hannu ya ce, "Dad, promise?" Murmushi ya masa ya ce, "Promise, my little son." Rungume shi Mahabub yayi ya ɗora shi akan cinyar shi tare da ci gaba da bashi abinci. Mahabub da ya juyo sun haɗa ido da amaryar baban nashi sai ya sakar mata gwalo. A zuciyarta kuwa cewa take, "Zaka ci uwarka ne yaro, zan gyara maka zama." Jawo kula ta ta zuba farfesun kaza, ita ma ta soma ci. Jikin Ummi yayi sauƙi sosai, tana tashi da kanta ta kuma yi wanka da kanta, har sallah tana yi. Magana ce kawai ta yi mata saura. Kullum kuma Binafa tana tofa mata addu'a, tana bata tana sha tare da shafa mata a jikinta. Hanyar guduwa daga gidan daɗi take nema, amma bata ga wata mafita ba. La zuwan da ya duba su ne ta ji yana waya, ashe shi yasa ya shiga yana neman kujerar gwamna. Wata rana tana kwance ta ɗaura kanta akan kafafun umminta, wani tunani ne ya faɗo mata, ta miƙe da sauri ta hau buɗe side drawer da ke ɗakin, amma bata ga abin da take nema ba. Shiru ta zauna a bakin gadon, can kuma sai ta leƙa ƙarƙashin gadon, aiko ta yi sa'a ta samu abin da take nema. Wata doguwar igiya ce mai kaurin gaske, jikinta na rawa ta je wajen window ta ƙulla igiyar nan da ƙarfi, sannan ta zo ta cewa ummin nata ta tashi ta samo musu hanyar tsira daga gidan daɗi. Aiko Ummi ta tashi da sauri, ummin ce ta fara kama igiyar ta sauka a hankali, sannan ita ma Binafa ta fara sakowa tana kaiwa ƙasa. Mai gadi ya buɗe gate, hancin mota ya kunno kai. Motar daɗi ce ta danno kai da sauri, Binafa ta ja hannun umminta suka ɓoye a bayan wata bishiyar dogon yaro da ke wajen. Fakin yayi sannan ya fito, ba shi kaɗai bane, har da wasu maza sa'annin shi guda uku. Magana suke yi suna dariya, duk da Binafa bata jiyo su ba, amma ta san akan harkar siyasar shi ce suke magana. Suna shigewa ciki, Binafa ta yi sauri jan hannun ummin nata suka nufi yin hanyar gate. Suna zuwa mai gadi bai tambaye su ba domin ya san Binafa yar gidan ce. Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Yar baba, sai an dawo." Ko Amsa shi bata yi ba, suka fice daga gidan sai uban sauri suke ba tare da sanin inda suka nufa ba. Sun yi tafiya mai ɗan karen nisa sannan Binafa ta tsaya ta kalli ummin nata ta ce, "Yanzu ummi, ina muka dosa? Gashi ba kya magana, balle mu san inda za mu je." Ita ummin sai kallon ko ina take kamar yau ne ta fara zuwa ƙasar, domin ko kashe ta aka yi ba za ta taɓa iya kai kanta gida ba, domin ta ga komai ya canja mata, sai take ganin garin ma ya canja mata gaba ɗaya. Hannun ummin nata ta kama suka ci gaba da tafiya ba tare da sanin inda suka nufa ba. Bata yi ƙoƙarin zuwa ko da ɗaya daga cikin gidajen ƙawayenta ba, domin ta san waye daɗi zai bi diddiginta, kuma idan ya kama su ta tabbatar ba zai bar su da rai ba. Ummin ce ta tsaya tana haki alamar ta gaji, sai nuni take mata da hannu alamar za ta sha ruwa. Wage-wage ta fara yi ta ina za ta samu ruwan da za ta ba mahaifiyarta ta. Wani shago ta hango, ta juya ta yi wa ummin nata nuni da hannu da ta jira ta ta je wannan shagon ta samo mata ruwa ta dawo. Shagon ta nufa ta yi sallama, mai shagon ya amsa tare da faɗin, "Me za a baki?" Nuni ta masa da ummin nata ta ce, "Dan girman Allah ruwa za ka taimaka min da shi, zan ba mahaifiyata ta sha, kishi take ji." Bai ce komai ba, ya juya ya ɗauko fiye wata guda ɗaya ya miƙa mata. Godiya ta masa sannan ta juyo ta koma inda mahaifiyar ta take, amma sama ko ƙasa ta rasa ta. Wurgar da ruwan ta yi ta hau ihun kiran ummi, "Ummi, ummi, dan Allah ki dawo, kada ki min haka. Wayyo na shiga uku na lalace, ummi na, waye ya ɗauke min ke?" Haka ta dinka yin ihu tana kururuwa akan titi da ba wasu mutane ne sosai ba. Wani daga ɗaya tsallaken da take ya tsallako ya ce, "Baiwar Allah, menene ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Muna tsaye da mama na a nan, ta ce min tana jin kishi, shine na je wancan shagon na karɓo mata ruwa, amma ina dawowa na ga ban ganta ba." Ya ce, "Wata farar mace ta saka doguwar riga kalar ruwan bulu ko?" Ta yi saurin ɗaga masa kai tare da faɗin, "Eh wallahi ita ce." Ya ce, "Ai wata mata na ga ta yi fakin da mota ta ɗauke ta, kuma da alama matar ta santa domin sunanta ta fara kira." Matar ta juyo, ita kuma ta fito ta ja hannunta ta saka a cikin motar suka wuce. Hannu Binafa ta ɗora a kai ta ce, "Shikenan, na shiga uku na lalace, na rasa gata na, wayyo ummi na, wace ce ta tafi min da ke? Na shiga uku, ta ina zan fara neman ki yanzu?" Kuka take sosai tana tafiya. Ƙarar mota ta ci a gabanta, da sauri ta ɗaga kai. Motar daɗinta ta gani, kuma ba shi kaɗai ba ne, har da su gardi, wato abokan fashinta. Fellewa ta da gudu amma bata yi nisa ba suka cafke ta suka tura ta cikin mota, sannan suka ja motar a guje suka wuce. "Mahabub, ni zan koma asibiti sai na dawo. Me kake so na sayo maka idan zan dawo?" Mahabub ya ce, "Daɗi, ni sabuwar mummy zaka taho min da ita." "Ba mun gama wannan maganar ba Mahabub? Ai na maka promise zan nemo maka ita in kawo maka ita. Saboda haka wani abin zaka faɗa min idan zan dawo sai in taho maka da shi." Ya ce, "To daɗi, ka taho min da ice cream." Ashraf ya ce, "Shikenan, sai na dawo, ka kula da kanka, ka ji my boy?" Zahida da ke tsaye sai murmushi yaƙe take, ta ce, "Ka kwantar da hankalinka my little boy, ni ma zan maka abu mai daɗi kamin daɗin ka ya dawo." Duk da fuskar Ashraf a murtuke yake, amma a cikin zuciyar shi ya ji daɗin yadda take ƙoƙarin kula masa da ɗansa. Satin ta ɗaya amma ya lura tana ƙoƙarin wajen kyautata ɗan shi, duk da yadda yake nuna baya son ta, amma ita bata damu ba. Juyawa gare ta yayi ya ce, "Ko akwai wani abin da kike buƙata?" Girgiza masa kai ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Ke ba za ki sha ice cream ɗin ba ne?" Ta ce, "Ni ban cika son kayan sanyi ba." Ya ce, "To shikenan, sai na dawo." Ta ce, "Allah ya tsare." Yana fita daga gidan gaba ɗaya ta kamo kunnen Mabub ta ja da ƙarfi sai da ya saki ƙara. Ta ce cikin tsawa, "Shut up stupid boy, har kana faɗa wa daɗin ka baka sona ko a kawo maka wata sabuwar mummy ko? To zaka ci uwar kamar yan a gidan nan, kama kunnen ka kamun tsallen kwaɗo." Mabub da ya ruɗe domin bai saba ji ana masa tsawa ba, balle har akai da taɓa lafiyar jikin shi, ya ce, "Anti, ban iya ba." Kifa masa mari ta yi sai da ya faɗi ƙasa kan shi ya haɗu da kujera. Ya ƙara sakin wani ƙara, tsawa ta ƙara daka masa, nan da nan ya haɗiye kuka. Tashi ta yi ta shiga kicin ta fiddo da wata sharɓeɓiyar wuƙa sabuwa fil, sai sheƙi take, "Yau yanka ka zan yi a gidan nan, kowa ya huta don uwarka." Tuni jikinsa ya haurawa yana faɗin, "Dan Allah anti ki yi haƙuri, kada ki yanka ni, yi min shiru don uwarka." Ai tuni ya haɗiye kuka. Ta ce, "Kaga wannan wuƙa ko?" Ɗaga mata kai yayi. Tsawa ta masa ta ce, "Da baki zaka ban amsa?" Ya ce, "Eh anti," da saurinsa. Ta ce, "To wallahi idan daɗin ka ya dawo ka faɗa masa abin da na maka sai na yanka ka, kowa ya huta don uwar." "Ba zan faɗa wa kowa ba Allah anti, dan Allah kada ki yanka ni, bana so na mutu." Harara ta watsa masa ta ce, "Shege mai kama da ɗan ruwa, maza ka je ka kwashe kayan da ke kan dining ka kai su kicin, sannan ka zo nan ina jiran ka." Yana kuka ya nufi dining ɗin ya kwashe plate ɗin, ai kuwa tsautsayi ya sa ya saki glass cup akan tiles, ji kake ratsatsa. Saurin juyowa ta yi ta ga abin da ya faru. Da hanzari ta taho, shi kuwa ya da baya yana kuka yana faɗin, "Dan Allah anti ki yi haƙuri, ba da sani na ba ne. Ai kuwa yau ko Maryam ce ta fito daga kabari bata isa tana ni dukan ka ba. Shegen yaro ɗan iska kawai. Sai da ta share wajen ta sannan ta dawo ta zauna a falo ta ce zo nan Mahfuz kake ko Mambut. Jikin shi na rawa ya ƙarasa wajen ta ya ce anti gani. Ta ce ba duka balle ubanka ya dawo ya daga taban bulala a jikinka, amma fa wahala da gwale-gwale iri-iri sai na azabtar da kai da ita. Ka ɗaga kamar guda sama, kuma idan ka sauke zaka ga abin da zan maka. Minti 2 kawai ya faɗi yana wani irin kuka yana faɗin dan Allah anti ki haƙuri, ba zan ƙara ba. Dundu ta sakar masa a baya ta ce tashi ka bani waje shegen yaro, yanzu muka saka kafar wando ɗaya da kai a gidan nan. Kuka sosai Hajiya Saudat take ta ce Suhailat ke ce kika koma haka, ya aka yi duk tsawon shekarun nan muka manta da ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka sosai take ita ma wacce aka kira da Suhailat din kukan take. Hajiya Saudat ta ɗaga waya ta kira mijinta Honorable Shitu ta ce masa ya dawo gida tana neman sa. Yadda ya ji muryarta alamar na kuka ya gane akwai matsala. Minti 10 ya dawo da shi gidan, ko gama fakin bai yi ba ya balle murfin motar ya fito ya shiga cikin falon ya ce lafiya Saudat? Nuni ta masa da inda Suhailat din take. Bin wajen da ido yayi, ware ido yayi ya ce wannan ba Suhailat bace matar Mahmud? Kwarai kuwa ita ce, Hajiya Saudat ta bashi amsa. To ina ta tafi tsawon shekarun nan ba mu neme ta ba, kuma babu wanda ya ƙara tuno ta a cikin mu. Allah kaɗai masani, Hajiya Saudat ta faɗa. Honorable Shitu ya ce wannan abu da ɗaura kai yake, amma tunda Allah ya bayyana ta ai alhamdulillah, yanzu bari na kira mijin nata a waya na sanar da shi. Hajiya Saudat ta yi saurin dakatar da shi ta ce a'a ba haka za a yi ba, kawai kiransa za ka yi ka ce kana neman sa, saboda ka san sha'aninmu na mata sai a hankali, tunda kaga tsoron Hajara yake ji za ta iya canja masa tunani. Shiru Honorable Shitu yayi na wasu mintuna sannan ya ce wato Saudat zato zunubi ne, amma wallahi ina zargin Hajara game da al'amarin Suhaila. Hajiya Saudat ta ce wallahi ni ma zargin da nake yi kenan, shi yasa na ce maka kada ka faɗa masa, saboda idan ta ji an ga Suhaila za ta iya aikata wani mummunar abu a kanta. Yanzu abin da za a yi kenan, zan kira sa in ce masa ya zo ina neman shi, akwai muhimmin abu da za mu tattauna da shi. To Allah ya sa a dace ya zo din, domin kusan wata 8 kenan da barin shi Najeriya, kar ya ce shi ba zai samu damar zuwa ba, ka san sai ta bashi izinin zuwa sannan yake zuwa, ka san dai yadda za ka yi har ya zo, sannan fa sai mun haɗa masa da addu'a. Honorable Shitu ya ce ai idan ya zo ma ba zan bari ya tafi ba, sai na haɗa shi da Malam Baffa magungunan kar ya samu, domin abin yayi yawa kwata-kwata Hajara ba ta da imani. Waje ya fito ya danna namba ɗin ƙanin nashi sai da ya kira sau uku a na huɗu sannan ya ɗauka. Mahmud ina ta kira baka ɗauka ko baka kusa ne? Daga ɗaya ɓangaren ya ce wallahi yaya ina kusa, Hajara ce take ɗan zazzaɓi shine nake haɗa mata ti. Daidai lokacin da aka kira ya ce masa to Allah ya ƙara sauƙi, dama na kira ina son na faɗa maka ina neman ka domin akwai abu mai muhimmanci da nake so mu tattauna akai. Mahmud ya ce to shikenan ina nan zuwa insha Allah. To sai ka zo ka gaida ita Hajarar da jiki, za ta ji insha Allah. Honorable Shiti ya katse wayar ya maida aljihu. Hajara ce ta ɗaure fuskar ta tamau ta ce ban gane abin da kake nufi, ina za ka kuma? Bai kalle ta ba ya ce mahaifata za ni, kuma wannan karan dukanmu za mu tafi domin na gaji da zama a ƙasar da ba tawa ba tsawon shekaru 21, idan kuma ke ba za ki koma ba to ni zan tafi. Kallon shi take cike da mamaki, anya Mahmud ɗin da ta sani ne kuwa? Mahmud ɗin da baya mata musu ko kara ta aje masa ta ce kada ya tsallaka ba zai taɓa tsallakawa ba, shine yau yake mata musu. Lallai da akwai sake, akwai abin da ake shirya mata a Najeriya nan, kuma ba za ta taɓa bari ya tafi ba domin ta san in har ya tafi sai sun lalata mata komai. Murjike fuska ta yi kamar bata taɓa dariya ba ta ce to babu inda zaka. Wani kallo ya watsa mata sannan ya ce ke awa zaki hana ni zuwa mahaifata? Ta ce ni a matarka, idan kuma ka dage sai ka tafi to dole ka zaɓi ni ko ƴan uwanka. A fusace ya ce na zaɓi ƴan uwana, ke wace ce da har zaki haɗa kanki da ƴan uwana? Ƴan uwana sun fiye min ke sau dubu, kuma babu abin da zai hana ni zuwa Najeriya sai dai idan mutuwa ne. Tsoro ne ya kama ta, ba dai aikin da ta saka boka ya mata akan Mahmud ya lalace ba, da kuwa ta shiga uku ta lalace. Dole ta kira shi a waya ta ji me ke tafiya. Fita yayi ya bar mata gidan baki ɗaya domin tun lokacin da suke waya da ɗan uwan shi nasa yake jin matsananciyar faduwar gaba. Ya ƙudurta a ran shi babu abin da zai hana shi barin Dubai nan da kwana 3, kuma dolen ta ta bi shi su koma mahaifar shi baki ɗaya. Wani ɗaki mai duhu aka wurga ta ciki sannan aka garkame ɗakin da kwaɗo. Ko tafin hannunta ba ta iya gani, ga wasu irin Da suka fara mata welcome. Bugun ƙofar ta soma yi tana faɗin, "Dan girman Allah ku buɗe ni in je in nemo ummina." Alhaji Sambo ya ce da su gardi, "Ga ta nan, duk wanda ya bari ta gudu to ya tabbatar a bakin ransa." "Yes boss," dukansu suka faɗa, sannan ya wuce da sauri. Gidan Ashraf, ko da ya dawo daga gida tsaf ya gama Habubu. Zahida ta mishi wanka, ta saka masa kaya masu matuƙar kyau, sannan ta kunna masa cartoon yana kallon SpongeBob Squarepants. Ita kuma tana kicin tana haɗa girki. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, sai ya ji zuciyar shi ta yi sanyi a kanta. Da murmushi a fuskar shi ya sallama. Da gudu Mahbub ya tashi ya je ya rungume shi yana faɗin, "Welcome, Dad." Ashraf ya ce, "Ina antinka?" Bata fuska yayi ya masa nuni da kicin ɗin. Sauke shi yayi murmushi a cikin ran shi tare da faɗin, "Haƙuri zaka yi Mahbub, ka ɗauki Zahida a matsayin uwa domin za ta kula min da kai kamar yadda Maryam take so." Hanyar kicin ɗin ta yi yayi, tana gaban gas tana dafa fatan Irish. Rungume ta yayi da baya, wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarta domin rabon da ta samu irin wannan kulawa tun daren amarcinta. Juyowa ita ma ta yi ta rungume shi sosai, ya riƙe ta yana raɗa mata a kunne, "Na gode da kulawarki akan ɗana, ki ƙara haƙuri, insha Allah Mahbub zai so ki, shi ma yana da saurin sabo, yarinta ne yasa yake miki haka." Zahida ta ɗan sake shi tare da hura masa iska a fuska ta ce, "Haba Ashraf, ai wannan ba abun damuwa ba ce, ai na san sha'anin yara, ni Mahbub ɗana ne kuma zan kula da shi fiye da tunaninka." Haɗe bakin shi yayi da nata, ya jima a haka sannan ya sake ta ya ce, "A yi girki lafiya, bar na je na watsa ruwa." Ta ce, "Ai na gama, gas ɗin kawai zan kashe, bari na zo na taimaka maka." Tafiya ya soma yi ya ce, "To sai kin zo, na yi sama." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Anya Ubana Ne.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.